Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki, inda Hausawa suka ce wai mata da taƙama. Na marubuciya Fatima Isa wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta saki mai cike da jin daɗi saboda a rayuwarta tana so ta ga jama'a na ba ta girma. Tana fita da gudu mutanen da suka buɗe mata mota ta shiga da sauri, sannan sauran suka nufi tasu motar. Tana cikin mota amma tana tunanin Dogon Gaye, ita kanta abin mamaki yake bata. Gaskiya ne, the guy is handsome. Problem ɗin shi ɗaya, shi chocolate color ne, ni kuma a tsarina na fi son farin namijin. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi wanda har sai da Hindi ta jiyo. Sai dai bata san abin da ya sa ta sauke ajiyar zuciyar ba, saboda duk a cikin zuciyarta take wannan tunanin. Direct gida suka nufa da ita, yau an ci sa'a saboda Dogon Gaye ta koma gida ƙarfe 8:05. Tana fitowa daga mota mutanen da ke wajen suka dinga zubewa a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ko ta kalli inda suke bare ta amsa. Abin bai ba su haushi ba saboda inda sabo sun saba. Kai tsaye ɗakinta ta nufa. Tana daidai shiga ta ci karo da ɗaya daga cikin kuyangar Adda, cikin ladabi ta duka ta ce, "Barka da zuwa Gimbiya. Dama mai martaba ya ce in kira ki, yana so yi magana da ke yanzu." Cikin isa ta juya sai da ta kusan isa ƙofar shiga bedroom ɗinta kafin ta ce, "Ki ce mishi ina zuwa." Bata tsaya komai ba ta tashi da sauri ta fita, ita ko mai mulki bata nufi kiran mai martaba ba har sai da ta gama abin da take. Har wanka sai da ta cikin ƙasaita ta tura ƙofa. Zaune yake a falon yayin da fuskar shi ke ɗauke da murmushin murnar ya ga ‘yar tashi. "Barka da dare mai martaba." "Yauwa, barka dai my daughter. Dama mai martaba na ji Indo ta ce kana nema na ne." "Eh, ni na aika a kira ki, dama ba wata magana ba ce mai tsawo. Ina so ki haɗa kayanki, jibi za ki wuce." Kafin ya ƙarasa maganar ta tare shi la mai martaba, Dubai zan tafi ne? "No, za ki tafi Yola." "What? Mai martaba, Yola kuma? Gaskiya ni ba zan je ƙauye ba." "What? Are you mad? This is my decision. I cannot change my mind." Wani baƙin ciki ne da ke zuciyarta, ji take yi kamar za ta mutu don haushi. Kamar ta yanzu mai martaba ya ce sai ta je ƙauye, ai wannan zubar da aji ne. Maganar da mai martaba ya sake yi ne ya sa ta dawo daga tunanin da take yi. "To za ki iya komawa ɗakinki zuwa gobe. Ki fara shirye-shiryen haɗa kayanki don jibi za ki wuce insha Allah. A hankali ta tashi don ta san tun da mai martaba ya furta haka to ba zai canza ba. Duk maganar da mai martaba ke yi da Gimbiya, Mom na tsaye tana jin su. Ta ji daɗi yau sosai yadda bai goya wa ɗiyar tashi baya ba. Don haka ta turo ƙofar tasa ta shigo, ita kuma Gimbiya daidai za ta fita. Abin mamaki ko ta kalli fuskar uwar tata ballantana ta ce mata sannu. Ita dai Mom ko a jikinta saboda ta samu abin da take so. Shi yasa Gimbiya ta fita ciki a sanyaye, ɗakin Adda ta nufa kai tsaye ko zuciyarta za ta yi sanyi. Bata tsaya komai ba ta tura ƙofar ɗakin. Abin da ta gani ne ya sa ta tsayawa cak. Muryarta na rawa ta furta, "Kai, Dogon Gaye, what are you doing in my house? Are you mad?" Maganar da ta tsaya ne sakamakon maganar Adda da ta doki dodon kunnenta. "Daughter, ke da wa kike ta faman faɗa haka? A'a, Affan, yau kai ne a gidan namu, sannu da zuwa." Gimbiya Zaitun sakin baki tai tana kallon Adda, cikin zuciyarta take faɗin, Dama Adda ta san Dogon Gaye kenan? Ko yau ce ranar da ya fara zuwa wajenta? No, in yau ce ranar da ya fara zuwa wajenta, ai bai kamata ta faɗi sunansa direct ba. "Zaitun, tunanin me kike haka ina ta magana?" Da sauri ta dawo daga tunanin da take saboda maganar da Adda ta yi mata da ƙarfi. Cikin sanyin jiki ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Yayin da ita ma Addan ta zauna ɗaya daga cikin kujerar da ke fuskantar Affan. Tana murmushi ta kashe mishi ido ɗaya. "Adda, dama kin san wannan mutumin ne?" "Kin ji ki Zaitun da wata magana. Ai Affan kamar ɗaya yake a wajena saboda ɗan ƙawata ne Hajiya Aisha, yana yawan zuwa gidan nan gaishe ni saboda yaron yana da hankali sosai. Kin san shi kenan." Da sauri Gimbiya Zaitun ta kalle shi saboda duk maganar da Adda ke yi idon Zaitun na kanta. Shi ma ita yake kallo. Cikin isa ta miƙe tana tafiya sai da ta kai daidai ƙofar shiga bedroom ɗin Adda. Ta ce, Ban san shi ba, Jos ya so ya yi min kama da wani stupid boy ne. Ran Dogon Gaye ya ɓaci, dan dai babu yanda zai yi ya sa ya yi shiru. Adda ta kalle shi ta fashe da dariya ta ce yanzu muka fara wasan. Suka yi dariya dukkaninsu. Sun daɗe suna fira kafin ya mata sallama ya fita. Ita kuma ta nufi ɗakin ta wajen Gimbiya Zaitun. Ko da ta shiga ta same ta tana barci. Daidai lokacin da zai fita ya ci karo da Hindu. Abin ya bata mamaki da ta gan shi ya fito daga ɗakin Adda. Shi ko suna haɗa ido ya watsa mata harara. Cikin zuciyarta take faɗin anya Gimbiya ta san Dogon Gaye ya zo wajen Adda ko na je na gaya mata? No, na san in na gaya mata ba za ta yarda da ni ba saboda yadda Gimbiya ke son Adda za ta iya komai a kanta. To ko mom zan faɗa wa? No, idan na gaya wa mom hankalinta zai tashi, sannan za ta gano abin da ɗiyarta ke zuwa. Sannan za ta gano inda ɗiyarta ke zuwa. Saboda duk uwa ta gari ba za ta so ɗanta na zuwa Blue House ba. Balantana ɗiya mace, oh my God, ya Allah. Kar ka ba Adda sa'a akan Gimbiya Zaitun. Allah ko don halin mahaifiyarta masu kyau. Maganar Hindi duk a zuciyarta take yin su, bata san lokacin da idanunta suka fara zubar da hawaye ba. After 2 days, Gimbiya Zaitun a yau ji take kamar ta mutu don haushi saboda duk hanyar da za ta bi don ta fasa tafiyar, amma abin ya ci tura. Mai martaba ya ce dole sai ta je. Har iya ta faɗa ma wato mahaifiyar mai martaba, amma ita ma ɗin sai bata bata goyon baya ba. Shi yasa ta haƙura za ta tafi ba don ranta ya so ba. Adamawa, Yola. Misalin ƙarfe 2 daidai flight ɗin su Gimbiya ya sauka cikin airport ɗin da ke cikin garin Yola. Suna isa dama already Dad ya sa abokin shi ya turo direban shi ya ɗauke su ya wuce da su ƙauyen. Bayan ya kwashe kayan siyasa a mota sannan ya buɗe musu ƙofar motar suka shiga. Ita dai Hindu babu ruwanta sai yanda aka yi da ita. Tafiya suka yi mai nisa kafin su ɗauke hanyar wani ƙauye mai suna Wuro Yombe. Ƙauye ne sosai saboda garin duk ramuka ne da jar ƙasa. Haushi ne ya ƙara kama ta yadda motar ke zillo, duk ta bi ta gaji. Birkin da direban ya taka ne ya sa su suka tsorata ba kamar Gimbiya. Wani tsoho ne ke shirin ya ƙetare hanyar bai ma kula da mota ba saboda ya san ba ko da yaushe mota ke bin hanyar ba. Shi ya sa ya tafi zai ƙetare babu ruwan shi da duba hanya. Da sauri wani matashin yaro na kan keke ɗin wanda yake kan keken shi ya sauri ya yarda keken ya nufi wajen tsohon. Mai keken yaro ne matashi wanda shekarun shi ba za su wuce 23 ba. Dogo ne fari tas, yana da hanci, idon shi sexy eyes ne. Sumar kanshi a kwance take sai dai an mishi irin askin nan na zamani mai suna funk. Ba shi da ƙiba amma yana da faɗin ƙirji, kayan jikin shi ƙanana ne. Idan ka gan shi ba za ka ɗauka ɗan ƙauye ba ne saboda ko a birni a talakance irin kayan da zai sa kenan. Cikin zafin rai ya nufi motar da sauri direban ya buɗe ƙofa zai fito. Gimbiya ta hana shi. Kai wane irin ɗan iskan direba ne da baka kallon gabanka? Yanzu da ka bige shi me zaka ce? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban kula da shi ba ne. Cikin zafin rai Gimbiya ta fara magana. Kar ma ya haƙura mana, dan Allah zo ka ja mota mu tafi. Maganar Gimbiya ce ta daki dodon kunnen shi, cikin zafin rai ya ɓalla ƙofar da take zaune. Ya ce au, sai yanzu na gane ba ɗan iskan direba ba ne, ashe ke ce ‘yar iskar. Kai, ka san ko ni wace ce da har kake zagi na? To wallahi ka jawo kanka da duk wani family ɗinka bala'i. Saboda ubana zai iya yin komai saboda ni. Dariya ya mai cike da takaici ya ce to ina ruwana? Waye uban naki? Idan har kin isa ina so yau ɗin nan na ga duk mutanen da ke ƙauyen nan kin sa an gama da su. Wani matashin yaro ne wanda ba zai wuce sa'an shi ba ya zo yana ba shi haƙuri yana ce mishi, haba Balatoni, ai bai kamata kana faɗa da mace ba. Dan Allah baiwar Allah ki haƙuri, duk abin bai kai haka ba. Ku je kawai abinku. Tsaki ta ja ta buga ƙofar motar yayin da direban ya ja motar da sauri. Ita dai Hindu yunwar cikinta ma ta ishe ta. Daidai wani ƙofar gida Gimbiya ta sa ya fakin duk da rabonta da garin tun ba ta da wayo. To amma ba za ta taɓa mantawa da gidan ba. Yaran garin ne duk suka tsaya bakin motar suka yi mata ca suna kallon ta, abinku da ƙauye. Idan yara suka ga 'yan birni sai su zama abin kallo. Gidan babu laifi ya ɗan yi daban da na sauran 'yan ƙauyen don kuwa garin ƙauye ne sosai saboda ko wutar lantarki wato NEPA babu. Tana fitowa ta ga yaran a jikin mota, wani baƙin ciki ne ya ƙara Tunkurar zuciyarta, ji take kamar ta sa hannu a kai ta yi ihu. Yaran binta suke da kallo don ba su saba ganin mace da kaya sun matse ta ba, sannan ga uban glass ta sha. Cikin yatsuna fuska ta nufi gidan, Hindi na fitowa ta dinga musu dariya. Sai da direban ya fito musu kayansu duka kafin Hindi ta taya shi ɗaukar wasu. Suka shiga gidan. Bakin ƙofa suka ganta tsaye, ta fi ƙarfin ta yi sallama ta shiga saboda ba kowa a tsakar gidan. Hindi ta kalle ta ta girgiza kai kafin ta yi sallama, daga cikin ɗaki aka amsa sallamar. Wata tsohuwa ce ta fito daga ɗakin da ka ganta ka ga mom. A'a, yau baƙi muka yi a gidan namu, kai maraba da mutanen Katsina, sannunku, sannunku da zuwa lale. Yauwa gwaggo, Hindi ta amsa mata. Ita kuwa Gimbiya 'yar sarki ta fi ƙarfin ta amsa, sai dai Hindi ke amsawa. Yayin da ita ku ta kalli can ta kalli nan, tana ƙarewa gidan kallo tana ɓata fuska sai yatsuna take, kuma ta ƙi cire glass ɗin da ke fuskarta. Ɗaki ta nufa da su yayin da direban ya gama shigowa da kayansu ya ce, "To Hajiya, sai na dawo ɗaukar ku." Bata amsa mishi ba, sai dai Hindi ta amsa mishi. Ɗakin take bi da kallo tana yatsuna fuska kamar za ta yi kuka. Babu laifi ɗakin a share yake, duk da ɗakin dai ba wasu kaya ba ne masu yawa. Akwai gadon ƙarfe a kafe, babu laifi, amma shafe yake da siminti. Daga gefen gadon akwai kujeru guda biyu, ɗaya daga cikin kujerun ta zauna. Sannan ta dubi kakarta ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau Zaituna, yau ke ce a garin namu? Ai ni ji nake ba za ki kuma zuwa ba." Shiru ta sai Hindi ta ce, "I wallahi gwaggo, kin san makaranta shi yasa." To masha Allah, bari a kawo muku fura ku sha. Wata ƙwarya ta ɗauko ta ajiye a gaban Gimbiya Zaitun, ta kalli ƙwaryar, fuskarta a yatsune ta buɗe, tana buɗewa ta ga furar har tafasa take don tsami. Ruwa ta ajiye musu a kwaf, Hindi ta sa hannu ta janyo ƙwaryar furar. Ta motsa sannan ta miƙa wa Gimbiya, cikin zafin rai ta dube ta ta ce, "Are you mad? Kina nufin ni zan sha wannan sickness ɗin abin? No, never." Cikin sanyin murya Hindi ta yi magana ta yadda Gwaggo ba za ta ji ba. "But Gimbiya, idan baki sha ba me za ki ci?" Hararar da ta watsa mata shi yasa ta kauda idonta daga gare ta, ta kafa kanta a ƙwaryar furar ta sha sosai. Tana sha Gimbiya na kallon ta tana yatsuna fuska kamar za ta yi amai. Duk abin nan Gwaggo ba ta ɗakin ta fita, shi yasa Hindi ta ji daɗin hakan. Amma duk da haka ta san sai wata rana Gimbiya ta yi a gabanta. Bayan Gwaggo ta dawo ɗakin ta dubi Gimbiya ta ce, "Amma Zaituna, za ki yi tafiya irin wannan, ai bai kamata ki sako irin waɗannan kayan ba. Saboda kin ga mu nan ƙauye ne, sannan a al'adar mu ta Fulani akwai kunya. Ai za ki zo ya kamata Bahijja ta yi miki faɗa." Sai da ta kalli jikinta sama da ƙasa kafin ta ce, "Ka ji Gwaggo da wata magana. Wannan kayan nawa me suka yi? Wannan fa gown ce ba wani abu ba." Gown? Gown? Me hakan kuma? Oh my God, I forgot you are a village woman. Maganar da ta yi ne ya sa Hindi ta yi saurin kallonta cikin ban mamaki. Anya kuwa Gimbiya na da hankali, kakar da take kira 'yar ƙauye bayan ita ta haifi mahaifiyarta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta girgiza kanta. Motsin da suka ji a ƙofar ɗakin ya sa suka juya, amma ban da Gimbiya, yayin da ta ɗauko wayarta tana dubawa. Tsaki ta ja cikin fushi ta ce, "Oh my God, what kind of village is this?" A hankali ya ajiye keken shi daidai ƙofar ɗakin Gwaggo, cike da jin daɗin ganin shi ta ce, "A'a, Modibbo ka dawo? To ai kam yau muna da baƙi a gidan namu, ga 'yar uwarka ta zo." Da murmushinsa ya ƙarasa cikin ɗakin, ita dai Hindu bin shi ta da kallo, yayin da yana shiga cikin ɗakin suka yi ido biyu da Gimbiya. Cikin ban mamaki suke kallon junansu. Wani baƙin ciki ya tunkari zuciyar shi, harara ya watsa mata yayin da ita ma kallon sama da ƙasa take mishi. Hanyar gado ya nufa ya zauna a kai. Gwaggo ta ce, "Modibbo, baka gane su ba ne, ‘yar uwarka ce Zaitun, ɗiyar innarka ta Katsina. Na san rabonka da ita tun tana yarinyar da suke zuwa. Na san yanzu duk zuwan da kake baka samun ta saboda ubanta ya ɗaure mata gindi. Ta yi makaranta a garin masu ƙananun idon nan." Modibbo na so ya yi dariyar Gwaggo, amma saboda Gimbiya ya ƙara ɗaure fuska. Duk wannan magana da Gwaggo ke yi da shi cikin harshen Fulanci suke magana. Yanzu da Hausa ta yi magana ta ce, "Ka ganta nan, wai abin kunya, ba ta jin Fulatanci sai yaren da ba nata ba ta ɗauka. Ai ni duk na fi ganin laifin Bahijja saboda duk ita ta ƙara bari ta zama haka. Kai ka ji min wannan tsohuwar. Ni daɗina da ke da kin ga mutum ki kama mishi faɗa. To ni ina ruwana da in iya Fulatancin, tunda dai na iya abin da zan iya shiga da shi, tunda dai na iya abin da zan iya shiga da shi ko ina. Baki iya ba.
Baki Iya ta taɓe ta ce, "Au, ni kike faɗawa haka? Ai daɗin abin idan ta kamar ki taurin kai, idan taƙamar ki taurin kai, to wanda za ki aura ya fi ki, don kuwa Modibbo idan har kika ce haka za ki yi mashi to za." What? Gwaggo, me kika ce? Kina nufin wannan shi zan aura? Gimbiya Zaitun ta faɗa a birkice tana nuna shi. Eh, shi za ki aura da zarar kin gama makaranta. Zan je na samu mahaifinki a yi magana. Wata dariya Gimbiya ta fara, ita kanta bata san ta mecece ba, cikin Turanci take magana. "Never. I will never ever marry this village man. Look at me and look at this village man. No." Gwaggo ce ta ƙara magana ta ce, ki yi magana da yaren da zan ji ki. Kike wani gwaranci? Anya Zaituna, yanzu ki dubi wannan yarinya da kuka zo da ita, yarinya gwanin ban sha'awa. Wallahi Zaitun, ki nutsu, ina guje miki ranar da zaki yi nadamar wannan halin naki. Gimbiya Zaitun ta ja tsaki ta wani finciki earphone ta sa a kunne. Ta kunna waƙa don ma kar ta ji abin da Gwaggo ke faɗi. Wani zafi ya ƙara ji a zuciyar shi, cikin zuciyar shi yake faɗin, dama wannan yarinyar ce Gwaggo ke faɗa min zan aura. Yarinya marar kunya mai ji da kanta zan aura. Ina wannan yarinyar tafi ƙarfi ina wannan yarinyar tafi ƙarfi na. Duk abin da ake, Hindu na zaune gefe guda tana sauraron su. Hindu ta ga alama Gimbiya ba ta da niyyar gaida shi, yasa ita ta yi ƙarfin halin gaida shi. Sai da ya lumshe idanun shi kafin ya buɗe, a hankali ya amsa. Yana kallon Hindu, haƙiƙa Hindu ta ba shi sha'awa. Yanda yanayin shigarta kaɗai abin kallo ne. Gimbiya Zaitun da sauri ta janyo jakarta saboda yunwar da take ji, ta fara fito da wani ɗan kwano da cokali. Sannan ta fito robar faro, wato ruwan gora. Duk abin da take suna kallonta. Cornflakes ta haɗa ta fara sha abinta, babu abin da ya sha mata kai. Cikin zafin zuciya ya bige kwanon ya faɗi ƙasa, muryar shi na rawa ya fara magana. Ke wace irin mara kunyar yarinya ce? Oh, za ki zo ƙauye, ke kin fi ƙarfin ki ci abincin mu, shi yasa kika taho da naki. To ai da ni ne ke da har ƙauyen ba zan zo ba, saboda ai na raina su. Cikin zafin rai Zaitun ta daka mishi tsawa haɗi da cewa, kai dalla dakata malam. Stop shouting at me. Oh, I remember that you are a village man. That's why you are behaving like a fool. Cikin ɓacin rai ya ɗaga hannu zai wanka mata mari, Gwaggo ta yi saurin riƙe mishi hannu. Yana huci ya fara nuna ta da ɗan yatsa, ke ƙaramar 'yar iska ce. Ki tambaya ki ji a cikin ƙauyen nan waye Balatoni, za a baki labari na. Banza mai turancin ƙarya. Idan har da gaske ke marar kunya ce, to ki maimaita abin da kika ce da Hausa. Ki ga yadda zan yi da ke. Ki ga yadda zan yi da ke yanzu. Gwaggo ce ta kama shi ta fita da shi waje tana mishi faɗa da Fulatanci abin da yake son ya aikata. Amma Gimbiya, ni a tunanina ki fita daga harkar bawan Allah nan saboda da alama ba shi da mutunci. Mu samu mu rabu lafiya da shi yanda muka zo la. Dalla rufe min bakin munafukar banza. Ai saboda halinki mom ta ce mu zo tare da ko? To wallahi idan shi ɗan iska ne a garin nan, to ni kan fanka ce, zan nuna mishi ƙarfin mulkin mahaifina. Maganar Gwaggo ce ta daki kunnenta ta ce, ai sai ki nuna mai tunda shi uban naki ba shi da hankali kamar ki. To bari ki ji, tunda abin ya zama haka ni zan samu kakarki sai a yi maganar aurenku da sauri kafin ku ba mu kunya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.